Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni, kashi na 29. Ta sheƙa da dariya tana kallonta, ta ce, "Ai fa zaman aure manya a yi magani." Na sake tsintar ƙarshen maganarta domin ban yi abin da Hajiya ta ce mata ba har ta faɗi wannan maganar. Na dai fuskanci damuwa a tare da ita. Yunƙurin tashi ne domin na bar gurin saboda ba na so na zauna matar ta fusata ne mu zo mu yi abin da bai dace ba. Da sauri ta ce, "Shukura, ina za ki je kuma? Ki zauna mana." Ta faɗa tana ɓoye damuwarta. Na ce, "Hajiya, zan hau sama ne na kwanta, bacci ne a idona." Ta ce, "To shikenan, idan kina buƙatar wani abu ki yi magana, kada ki shiru." Na ce, "Insha Allah, Hajiya." Da sauri na yi nufin barin gurin, sai kawai na ji shewar su Shukura da mamanta. Na yi saurin juyawa domin na ga abin da suke wa dariya. Kawai Shukura sai ta yi min maganar bebaye da hannunta. Wai tambaya ta take menene, tana kwaikwayon irin magana ta. To masu saurare, nan za ku ɗan ji wani kuskure na faɗar suna. To a haka marubuciyar ta zo da shi, wurin saka Shahida sai ta saka Shukura. To insha Allah dai za a ci gaba da gyarawa, kuma ina fatan kun fahimta. Wasu zafafan hawaye suka ciko idona, da sauri na mayar da su cikin sassarfa, na hau saman na buɗe ɗaki na shiga na zube kan gado. Lokacin kukan baƙin cikin da nake dannewa ya ƙwace min. Tun ina yarinya nake da kishin kaina, na tsani wani ya kushe halittata ko ya kwaikwayi maganata. Hakan yana min ciwo sosai, kuma duk dauriyata bana iya jurewa sai na zubar da hawaye. Haka na kwanta ina ta sharar hawayen takaici. Kano. Cikin manyan kaya ya fito daga ɗakinsa, yana ta zabga ƙamshin turare mai tsadar gaske. Ya tsikara hula gaban goshi, da alama dai wani muhimmin guri za shi, duba da irin adon da ya yi. Ko da yake dama can tuntuni shi ɗin ɗan fafa ne. Bai yarda da tu'ammali da ƙananan suturu ba. Har yanzu yana nan da halinsa, zai yi kwalliya ya fita sharshar, sai ka rantse da Allah cewa wani mugun attajiri ne saboda yanda yake kashewa kansa kuɗi. Amma gidansa kuma ko a zo a kwana da yunwa wannan bai dame shi ba, domin dai a ƙoshe yake dawowa gida. Hujjaj yana nan da mugayen ɗabi'unsa sai abin da ma ya gaba. Talatu na gurfane gaban murhu tana fifita wuta da mafici. Duk ta yi wujiga wujiga ta jigata. Zane daban riga daban, da ka gani tana fuskantar rayuwa. Idonta sai tsiyayar da ruwan hawaye yake sakamakon hayaƙin wutar da yake turnuƙe gidan. Kallonta ta yi a lokacin da ya tsaya a gabanta, fuskarsa babu fara'a domin mugun haushinta yake ji. Ganin yadda ta mayar da kanta jakar mata, duk ta mokaɗe ta ko'ina babu wata mamora. Shi yasa ya daina kwanciya da ita, ko ta neme shi a shimfiɗa ma sai ya wulaƙanta ta, sannan zai bata haƙƙinta na aure. Wannan shine dalilin da yasa ya fara neman wata 'yar dama-dama aure zai ƙara domin ya huce takaici. Ta sa gefen zaninta ta goge hawayen fuskarta kafin ta ce, "Ka san Allah, yau ba za ka fita ba sai ka biya bashin da ke kanka." Tsaki ya ja ya kalle ta a wulaƙance kafin ya ce, "Idan kuma na ƙi fa?" Da hanzari ta ce, "Sai na ɗauki mataki a kanka domin na gaji da wannan wulaƙancin da kake mana ni da yarana. Wallahi Jamilu, baka da imani ko kaɗan, kuma na faɗa maka cewa tun shekaran jiya rabon Hadiza da gidan nan. Na bincika gidajen 'yan uwa nawa da naka bata nan, amma Jamilu, ka yi biris da magana ta. Wallahi ka kiyaye haɗuwarka da Ubangiji domin tilas ya tuhume ka akan amanar da ya baka." Babu wata damuwa a tare da shi ya ce, "Wannan kuma matsalar ki ce. Ake kika lalata yarinyar, don haka sai ki yi haƙuri da sakamakon da zaki gani. Ni dai ba zan lamunci cikin shege a gidana ba." Rushiya ta yi da kuka da faɗin, "Yanzu fatan da kake wa 'yar cikin ka kenan? Cikin shege fa kake magana, Allah ya kiyaye." Ya yi tsaki da cewa, "Ai ni Shahida ta fi yaranki sau dubu a gurina. Tana can tana zaman aure, duk da mijinta talaka ne mai rangwamen gata, amma tsayin wata 4 wata matsala bata faru ba. Abin da kike nufi a kanta na sharri sai gashi ya afku akan yarki." Zubewa ta yi a gurin tana kukan baƙin ciki da takaici. Ya ɗauko 500 daga aljihunsa ya jefe mata a jiki kafin ya sa ƙafa ya fita daga gidan, babu abin da ya dame sa. Ganin fitowar Hujjar daga gidansa ya sa Sule da ke cikin mota ya yi saurin fitowa ya riske shi. Hannu ya bashi suka gaisa kafin ya ce, "Kai ne Jamilu Hujjaj ko?" Ya ce, "I, ƙwarai kuwa ni ne, Allah dai ya sa lafiya." Sule ya ce, "Lafiya lau." A sanye ya ce, "To shikenan, tunda ka ce haka mu je, babu komai." Hujjaj tsuru-tsuru ya a mota, gaba ɗaya jikinsa ya mutu jin cewar ga wanda yake neman sa. Sosai ya zurfafa tunani domin gano dalilin neman, amma bai hasaso komai ba. Haka dai ya haƙura, sai dai zuciyarsa ta kasa natsuwa har suka isa Zoo Road inda babban ofis ɗinsa yake. Ofis ne babba wanda aka ƙawata shi da kujeru na alfarma tare da komai na buƙata. Akwai hotunan sarki, shugaban ƙasa tare da na gwamna da kuma hoton mamallakin ofis ɗin wanda yake sanye da manyan kaya, ya yi kyau sosai. Cike da fargaba Hujjaj ya sallama ya shiga, cikinsa in ban da rawa babu abin da yake yi. Wayar da ke hannunsa ya ajiye fuska a sake, ya amsa sallamar tare da nuna masa gurin zama. Hujjaj kasa zaman kujerar ya tsuguna gabansa tare da miƙa hannunsa da faɗin, "Barka da yamma, yallaɓai." Ya riƙe hannunsa a lokacin da yake amsawa da, "Barka ka dai, babana." Jamilu ya kama.
Ya kama yaƙe jin sunan da ya kira shi da shi, babana. Ya yi ta nazarin sunan a cikin ransa. Ya ce, ba zan yi wata magana da kai ba sai ka zauna kan kujera, domin girman ka ya wuce a ce ka tsuguna a gabana. Ni ya dace na yi haka, amma ban yi ba. Hujjaj ya tsira masa ido jin irin maganar da yake, wai shin me yake shirin faruwa ne? Ofis ɗin ya yi shiru na minti 2 kafin ya sake nuna masa gurin zama. A karo na biyu ya ce, ka zauna ka samu natsuwa sai mu tattauna maganar da ta haɗa mu. Ya tashi ya zauna kan kujerar kamar yadda ya umarce shi, amma fa gaba ɗaya jikinsa ya mutu, tunaninsa ya tsaya cak. Sai da ya tabbatar da cewa ya samu ‘yar natsuwa sannan ya miƙa masa wayarsa da faɗin, ko za ka shaida waye a cikin wannan hoton? Hannu na rawa ya karɓi wayar yana dubawa, hoton mijin ‘yarsa ne Shahida, wanda ya tafi da ita Abuja. Da sauri ya ce, wannan ai baban baba ne, mijin yarinya ta Shahida. Ina fatan ba wani abu suka yi maka ba, domin dai mutumin yana da ‘yar matsalar ƙwaƙwalwa. Ya ce, me ya sanya ka san yana da taɓin hankali, ka ɗauki ‘yarka ka bashi har ya tafi uwa duniya da ita, kuma baka taɓa bibiyar su ba? A sanye ya ce, wallahi dole ce ta sa hakan. A lokacin babu yanda zan yi ne domin ina cikin masifa. To sai ya zo da magana yana son ta zai aure ta. Ni kuma na yi alƙawarin bashi aurenta matuƙar ya yi sanadiyar fitata daga cikin masifar da nake ciki. Shiru ya na minti 2 kafin ya ce, ba kowa ba ne wannan mutumin face ni da nake zaune a gabanka. Ni ne Alhaji Saddiƙu ɗan gaske, kuma ni ne baban baba, mahaukacin nan da ke rayuwa a ƙasan mota. Hujjaj fitsari ya kusa ƙwace masa a gurin, bakinsa ya shiga rawa, da ƙyar ya iya furta, Alhaji, ya aka yi hakan ta faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙarasa maganar da kiran sunan Allah. Murmushi ya kafin ya tashi a natse ya je ya buɗe wata durowa, wata leda ya ɗauko mai ɗan girma, ya zo ya zauna ƙasan kafet. Hujjaj tsuru ya yi kawai ya zuba masa ido a lokacin da yake canjawa kansa halitta. Abin da ya faru shine, wato tun da ya ƙudiri aniyar neman matar aure ta wannan sigar, sai ya shirya ya nufi Indiya. Dama kuma a garin shi ba baƙo ba ne, yana da jama'a sosai a garin wanda harkokin kasuwanci ya haɗa su. Akwai wani abokinsa mazaunin ƙasar, babban likita ne, tare da haɗin gwiwarsa komai ya tafi daidai. Fuska aka yi masa wacce ta yi kamanceceniya da tasa, amma sabuwar fuskar tasa ta yi tsufa, sannan da kuma gemu mai tafe da furfura. Akwai wasu sinadarai da yake shafawa a jikinsa, gaba ɗaya sai fatarsa ta bushe, ta yamutse, ta kuma sauya kala. Hatta ya faratansa da tafukan hannu da ƙafafunsa su ma canjawa suke, amma yana zuba ruwa a jikinsa komai zai wanke ya dawo daidai. Wannan shine abin da ya faru. Hujjaj yana zaune yana kallon sa har ya gama canjawa kansa halitta. Ya ɗauka yagaggiyar rigar da yake amfani da ita a lokacin ya sa a jikinsa. Lokaci guda ya rikiɗe ya zama baban baba. Ya nemi guri ya zauna suna fuskantar juna ce, na yi hakan ne saboda manufofi da yawa. Alhamdulillah na ci nasara domin na samu biyan buƙata na haɗuwa da macen da ta dace da rayuwata. A can baya na sha wuya sosai a hannun mata, amma yanzu dole na gode wa Allah na da kuma gode maka da ka kasance mahaifi ga wannan yarinyar. Na kuma yi alƙawarin riƙe ta da kyau, dalili na sha wahala kafin na same ta. Wannan shine dalilin da yasa na ce ka zo domin na sanar da kai abin da baka sani ba. Asalin sunana Abubakar Saddiƙu, wanda jama'a da yawa suke kirana da ɗan gaske. Ni mutumin jihar Katsina ne cikin ƙaramar hukumar Jibiya, kamar yadda na yi maka bayani a farko. Lokacin da na zo neman auren ‘yarka da sunan baban baba, sannan kuma ina so na tabbatar maka da cewa Shahida tana nan cikin ƙoshin lafiya, ta kuma bani saƙon gaisuwa a gare ka. Hujjaj da ya kasa daurewa ya cikin rawar murya ya ce, wallahi yallaɓai, na rasa wace irin godiya zan yi a gare ka. Gaba ɗaya kaina ya ɗaure, ashe har na kai matsayin da zaka iya haɗa jininka da nawa. Alhaji, yanzu ashe ka tsallake duk matan da kake wannan duniyar, ka zo ka auri yarinyar nan da bata da cikakkiyar lafiya. Wallahi ni duk a tunanina wanda zai aure ta irin ta ne ko kuma dai mai rangwamen gata, saboda wai lalurar ta, ashe ba haka ba ne. Yarinyar tana tare da baiwar da ba kowa yake da irin ta ba. Cikin rashin jin daɗin lafazinsa ya ce, amma ban ji daɗin jin wannan kalaman daga bakinka ba. Ni waye da na wuce na auri yarinyar? Na faɗa maka cancanta na duba har na ji sha'awar aurenta. Kyawun sura ko tsantsar kyau na fuska ba shi nake da buƙata ba. Kwanciyar hankali nake buƙata. Babu ruwana wai dan yarinyar na da matsalar kunne. Wannan sam bai dame ni ba. Kuma son ta nake da gasken gaske, duk duniya babu wata mace da take gabana kamar ita. Saboda haka ina so ka sa a ranka cewa ni Shahida ta yi wa alfarma tun da ta aure ni a matsayin mahaukaci talaka. Ta toshe kunnenta ta ce ta ji ta gani, saboda ƙaunar da take min babu halin da bata shiga ba. Don haka wallahi ina ƙara jaddada maka cewa alfarma ta yi min, ba ni ne mata ba, kuma ta fi ƙarfin komai a gurina. Hujjar jikinsa ya yi sanyi jin kalaminsa, sai bakinsa ya mutu. Cikin zuciyarsa yake kaɗaita Allah, lalle idan Ubangiji yana saukar da ikonsa dole kowa ya zuba ido. Shi a haukansa saboda yarinyar kurma ce, to ba za ta auri cikakken namiji ba. Dole shi ma zai kasance miskini, sai gashi Allah ya ɗaukaka darajarta ya aura mata miji mafi ƙololuwa. Shiru ofis ɗin ya ɗauka na 'yan mintuna, kowa da tunanin da yake.
Shi ya katse shirin ta hanyar faɗin, sannan ina neman wata alfarma a gurinka. Da sauri ya ce, ranka shi daɗe, wata alfarma ce wannan? Ya yi shiru yana nazarin maganar da ke ransa da akwai nauyi, amma ya zama dole ya nuna masa kuskuren abin da yake aikatawa, tunda yana matsayin surukinsa ba zai so a ce mahaifin matarsa na aikata shirme ba. Ya ce, ina da labarin irin abubuwan da kake a gari na rashin kyautawa da zub da mutunci. Ina roƙonka da Allah da Annabi ka daina, saboda abin da ka iya zuwa ya dawo a nan gaba. Jamilu kunya ta rufe shi, ya sunkuyar da kansa yana wuri-wuri tare da ƙoƙarin kare kansa. Sai ya katse shi da cewa wannan duk ba hujja ba ce, Ubangiji da kansa ya ce ka tashi ka nema, ni kuma sai na taimaka maka. Ba zai yiwu garin son zuciya ka jefa kanka cikin saɓon Allah ba. Tata sam ba sana'a ba ce, akwai wulaƙanci da tozarci a ciki, sannan kuma dole ranar lahira Ubangiji ya tuhume ka. Saboda haka ina neman wannan alfarmar a gurinka, ka ajiye wannan harkar ka fuskanci alƙibla mai kyau, ni kuma na yi maka alƙawarin taimaka maka. Cikin mashahuriyar kunya da nadama ya sunkuyar da kansa a ƙasa, a sanyaye ya ce, insha Allahu na bari har abada Alhaji, na daina da ikon Allah. Cike da jin daɗi ya ce, na gode sosai da wannan alfarmar da kai min. Yana murmushi irin na yaƙi ya ce, yallaɓai, ka fi ƙarfin komai a gurina, saboda haka babu godiya a tsakaninmu. Haka ne, ya faɗa tare da tashi ya nufi wata durowa. Kuɗi ya ɗauko ɗauri biyu, 200,000, ya isa har kusa da shi ya miƙa masa tare da cewa, ga wannan a yi cefane kafin na kammala shirye-shiryen da nake a kanka, sannan kuma ina so za ka bar wannan gidan da kake ciki a zaune. Akwai wani gidana da ke Rijiyar Zaƙi, za ka koma can da zama, domin tuntuni an kammala komai, ko gobe kake da ra'ayi za ka iya tarewa a gidan tunda akwai komai na buƙata. Da sauri ya ce, haba Alhaji, ai babu wata jayayya a tsakaninmu. Ka yi min kyauta irin wannan na ce sai na yi tunani, wannan ai bai taso ba. Gobe insha Allahu zan tare a sabon gidana. Ina ƙara jaddadawa godiyata a gare ka. Rabbi ya rufa maka asiri duniya da lahira, ya ji ƙan magabatanka. Cikin jin daɗin addu'ar sa ya amsa, Allahumma amin. Na gode sosai babana, Allah ya ƙara girma. Jamilu farin ciki ya cika masa zuciya, haƙiƙa yana alfahari da mutumin, kuma yana jin daɗi a duk lokacin da zai kira shi da uba a gare shi. Wannan kaɗai ya isa ya gode wa Allah. Makullin gidan ya bashi tare da faɗin, insha Allahu gobe kafin na tafi, Sule zai kai ka gidan. Allah ya sanya alheri, ya sa an shiga a sa'a. Ya ƙare maganar da yi masa fatan alheri. Hujjaj ya dinga amsawa yana washe baki. Ga daman kuɗi na 200,000, ga kuma sabon gida, lalle haihuwa ta yi masa rana. Godiya ya dinga zabgawa har sai da ya dakatar da shi, ya nuna masa cewa babu godiya a tsakaninsu. Sannan ya haƙura ya yi shiru, amma kana kallon sa za ka fahimci cewa yana cikin farin ciki. Kafin su yi sallama sai da ya sake neman wata alfarmar a gurinsa, saboda ya lura cewa kamar yana zumuɗin zuwa ya ƙwaza wa duniya halin da ake ciki. Ya ce masa ya yi shiru da bakinsa, a hankali ko ma me duniya za ta sani. Wannan ya sanyar masa da jiki, domin da sauri kawai yake ya fita ya je ya shaida wa abokansa abin da yake faruwa, domin ya nuna musu cewa bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Sai kuma aka katse masa hanzari. A sanye ce, yallaɓai, ai komai yana buƙatar sirri. Insha Allahu na yi alƙawarin babu wanda zan faɗa wa halin da ake ciki, sai dai kowa ya gani a aikace. Ya ce, to na gode sosai babana. Wayar sai ya ɗauka ya kira Sule, ya ba shi umarnin ya ɗauke shi ya mayar da shi gida. Jamilu ya tashi da ƙwarin gwiwa da karsashi, aljihunsa cike da kuɗi. Suka yi sallama cikin mutunci da mutunta juna. Ya niyyar komawa gida a ranar, amma hakan bai samu ba saboda cinye lokacin da ya yi wurin tattaunawa da mahaifin matar tasa. Bayan haka kuma yana so ya je gurin Baba Asabe domin ita ma ya mata cikakken bayani don fita daga cikin duhu. Ya kamata a ce kowa ya san waye shi a cikin dangin matar tasa. Shukura ya kira a waya ya bata umarnin cewa ta shaida wa Shahida ba zai samu dawowa yau ba sai gobe. Ta ce, to shikenan Daddy, zan faɗa masa insha Allahu. Kashe wayar ta tai, ranta a ɓace cike da kishi da jin haushi. Ta kalli mamanta ta ce, Daddy ne fa ya kira yana cewa na je na faɗa wa kurma ba zai dawo yau ba sai gobe. Sai ka ce ita kaɗai ce ya ajiye a gidan, ai mu ma muna da haƙƙi a kansa. Hajiya ta ce, to menene dan ya ce ki faɗa mata, matarsa ce fa, sannan kuma bata saba da wannan tafiye-tafiyen ba. Mu kan ai mun saba, don haka ni ban ga abin damuwa ba. Hajiya Fatima ta katse ta rai a bace ta ce, Hajiya, na lura fa ba kya son abin da zai ɓata wa yarinyar nan rai. Duk maganar da za a yi a kanta sai ki kare. Kada fa ki manta mu ne naki, ita kuma kawo ta aka yi daga baya, kuma idan ta samu dama wallahi ba za ta tuna da ke ba. Gwara ma ki yi karatun ta natsu kuma ki sa baki ya mayar da ni ɗakina. Ta ce, ba zan yi masa dole ba wallahi. Yarinya kuma ba za a haɗa baki da ni a zalunce ta ba. Me yasa kika yi wasa da damar ki a can baya? Wani irin rashin mutunci ne baki masa ba? Yanzu ai na fahimci dalilin da yasa kike so ki koma ɗakin ki, saboda kin ga yayi arziki shi yasa kike bimbini. To ni ba zan tilasta shi ba, domin mai ɗaki shi yasa inda yake masa yoyo. Hajiya Fatima ta fashe da kukan takaici. Yanzu Hajiya Har wata banza ta fi ni a gurinki? Ke ce fa kika haifi ubana, amma ƙiri-ƙiri kike nuna min ƙiyayya? Me a ciki dan kin bashi umarni ya mayar da ni? Ai ɗan adam ajizi ne kuma kowa yana laifi. Na yi nadama na bashi haƙuri ko dan darajar zuri'ar da ke tsakaninmu. Ai a kyauce ya tausaya mani.